La, mun ka il ɗan gaye.
Ina ga kai. A rayuwata ta duniya ina son a dube ni a ce ne gaye ko a ce ne kyau ko a ce ina da tsafta, nakan ji wani sanyi a raina.
Ina kwana?
Ba gaisuwa na zo yi ba. Abin da ya kawo ni wajen ki shine na zo da buƙatata, kuma na zo da ƙudurina, kuma na duba na ga kafatalin garin nan rankata kaf ba gurin wanda zan zo ta karɓi ƙudurina domin biyan buƙatata in ba ke ba.
Wallahi gaskiya ne.
Yauwa. Ba don komai ba, domin kaf unguwan nan ba wacce take kewayawa gidajen 'yan uwa GRA ta je ta ga rayuwa har ta ga masantan garan in ba ke ba. Ni na duba na gani.
Ai in gaya maka ranar ma biki muka yi a GRA, bikin 'yan gayu.
Sa zaki an cashe.
Ba kaɗan ba.
An da ki kiɗa zaki ce.
Ba kaɗan ba.
An yi fatali da kuɗi.
An yi rawa kaca-kaca in gaya maka.
'Yan matan unguwan nan nake so ki bi 'yan kwanyamu ki ɗan tattara min su, kin gane? Kar ki haɗa min da ƙwailaye. Ka san in dai kana son ka shiga rigima a rayuwa to ka je ka kula ƙwaila, to za ka shiga garari.
Gaskiya ne.
Dandanan za a ji ka a kotu. Yauwa, saboda haka ki ɗan tattara min su, ki ɗan tsitsintan min su, ki kai min su mu je, ina so in ɗan koya musu harkar casu, harkar ɗiba. Eh, kin gane?
Ai mata ko nawa kake so yanzu zan zaga layin nan, layin su Aisha, layin can duk sai na tattaro maka su, ko nawa kake so.
Yanzu abin da nake so da ki, idan kika tattara min su za ki kai min su kangon Alhaji Jafaru, baban su Malara, ya sadaukar da shi sadakatin jariya, a yi biki, a yi fati, a yi suna.
Ka san Ladiddi ta nan baya?
Eh. Ladiyo ne mata magana ta min shiruran nan da ya ga fa fata ta haka fata ta kawai na ga yarinya dandanan ta dashe ta sha mai, na ce mai yayi aiki, wai da ne mata magana. Sannan ka na ce Allah baki haƙuri.
Tab, kaɗan ma ka gani yanzu har cikon gashi take, idan ta yi kiso hannun yake sauka. To, don ta amsa maka gaisuwa sama-sama yanzu da za a ce kana son magana da ita a guje za ta zo.
Ki ɗebo min su.
Ai an gama wallahi, mata ko nawa kake so zan kawo maka. Babanmu na ji yana korafi 'ya'yan unguwan nan duk koyon rawanka suke yi.
An zo wajen. Na rantse da Allah an zo wajen. Ai baki san wani abu ba. Ni duk mutumin da zai bi maganar iyayensa a yanzu to za mu raba hannun riga da shi, sai dai ki yadda ko magana ta ko maganar mahaifinki.
Ai shi yasa ba na son ya ganka, dan idan ya ganka a nan hana na fita zai ringa yi. Amma idan na zaga can na je na same ka bai san abin da muke yi ba.
To madalla wus. Ki ja bakinki ki shiru, bakinki karin kafarki.
Wallahi zan kawo maka. Cif.
Duk yarinyar da ta zo ki kai ta kangon Alhaji Jafar baban su Malam Ra.
Abin da za a yi kenan an gama.
Yawwa, in kin tara su ni kuma zan zo sai mi har kalla har kalla duniya.
Shi kenan ai wallahi. Mun ka gaye.
Yan mata ran gari, idan babu ku babu gari, idan kuka yawa gari ya ɓaci. Abin da nake so da ku shine har kullum babu takaici na irin a zagi lungu ko a zagi 'yan lungu ko a zagi gargajiya. Ni ɗin nan da kuka gani ɗan gargajiya ne kuma ɗan zamani ɗan yau ne ni.
Mu ne ma shaida.
To, kullum duk magana mutum sai ya ce wai macen lungu, daga lungu kike, daga lungu. Duk me yasa ake ce mana lungu lungu ne? An fi ki wanka? An fi ki iya kwalliya?
Ko ɗaya.
An fi ki iya diri ko tafiya? An fi ku sutura? Ba abin da aka fi mu, abu ɗaya ne aka fi mu, sai dai cashiya.
Kwarai.
Na ce to ni ma ɗin nan ɗan a cashe ne.
Mu ma za mu koya.
Ni ɗin nan ɗan a cashe ne, bayan cashiya kuma sai a cashe. Yawwa.
Muna da kai.
Ni ɗan cashiya ne, aka cashe kuma sai a cashe.
Kwarai kuwa.
Ko ba ku gane ba?
Mun gane.
Saboda haka daga yau, daga yau ɗin nan, duk wacce take so ta yi tafiya da ni sai dai ta toshe kunnenta, ba ita ba gidansu.
Ai muna ganewa. A mun gama toshi.
Ni ne uwarta,
Mun fito kenan. Ai mun fito kenan ba komawa.
ni ne babanta, ni ne shanta, ni ne shanta, ni ne suturarta.
To, mu ai sai magana kake ta mana, to ka gwada mana yadda za mu yi mana, ko ba haka ba?
To ai tun da ya zo zai gaya mana kenan ko?
An zo wajen yar gari, uwar zuma ki tashi a biki, ki tashi a biki uwar zuma. Ba dai kyau aka fi ku ba, ba wanka ba, sai dai a nuna muku an fi ku iya suwaga, suwagan ma kuma yau za ki yi ta.
Kwarai.
Saboda haka yanzu zan sa kiɗa, in na ɗibi kin san akwai shoki, akwai dannar shoki, akwai bargon shoki, akwai ibar shoki, akwai kwantan shoki, akwai ibar shoki, akwai lullubin shoki. Kun gane?
Ya ake yi?
Shi shoki din ana haɗawa da miya ne.
Wata rawa ce ai.
Aurawa ce?
Rawa ce.
Oh.
Haka kawai aka ƙirƙiro mana ita don a cuce mu.
Za mu koya yau.
Haka kawai aka ƙirƙiro mana ita don a halaka mu.
Ai za mu.
Don haka aka kirkiro ta. Don haka mu ma za mu gwada mu gani.
To shi kwantan fa.
Sai mun ka ƙarshen shuki. Kwantanta yanzu za ki gani. Yar gwana. Yanzu za ki gani.
Babban yaro.
Dole mu bi ka.
A dakata. Malami in ya kai malami ɗalibarsa ta buga shi ya gani. Ko ba shi ba ne?
Sosai babana.
Shi malami takamarsa in ya koya ɗalibi ya gani a ƙas. Ina so yanzu ki nuna musu cewa za a dake. Sa gege! Yayi ana kwa. Kun ga dai abin da ta yi ko?
Mun gani.
Shawara ta rage gani.
Mu shiga rijiya.
Abin da nake so da ke, kin ga dai abin da ta yi.
Sosai ma kuwa.
Za ki iya? Kukan kurciya ga mai lura menene?
Jawabi ne.
Doguwa mai walkon a zo ki zuba ke masu gani.
Ci gaba da gashi, ci gaba. Ke. Hakan nan na ce. Wato nan ka ɗebo 'ya'yan mutane ka zo ka kawo su cikin kango kana koya musu baɗala ko? Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya duk abin da za ka yi ba ruwansu sai su shige ka shige, amma banda nan ƙarni. Ko mai isa oho, ni ba harkar ka nake shiga ba, ba inda kake nake zuwa ba, ba ruwana. Na shigo ma nan kangon domin na rafa kaina asiri in dan samu dan abin da zan kai baka, shi ma sai an zo an mun sa ido. Harkokina na sirri na rufin asiri ban shiga harkar kowa ba. To yau na tabbatar da kai kungurmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin gida. Eh, kai nake gaya zaka da kyan ne?
Mika'ilu, ni kake cewa dan bakin ciki? Ni? To, yanzu ne da kai saga ne kai, dan mace ne kai. Kai goyon mace ne kai, shi isa baka da mutunci baka da kunya.
To dan namiji.
Ina son faɗa maka kai ba kai ne abokin yina ba, tsohuwar ka ita ce abokiyar yina, kuma zan je in same ta wallahi.
To
Muje muje munafuka. Muje munafuka.
Gaskiya ba ke wallahi daga yau.
Kuma ni da kai ne hina tar da tsohuwar ka.
Yauwa.
Zulai, kai.
ku saurara, a saurara!
Sani da zuwa, barka dai, barka dai, muna lafiya, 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 barka da zuwa, sani da zuwa. Lafiya dai ko?
Abin da yake tafi da ni.
Eh.
Wato wani abin bakin ciki ne ya dame ni, ina cikin ɓacin rai.
To me ifaru?
Yanzu a ce yaron nan Mika'ilu, in zo in same shi da yara yana koya musu fitsara, yana koya musu rawa, ciki har da 'ya'yata. Amma na buɗe baki na yau wannan yaron magana wai ya ce min wai ni ɗan bakin ciki ne. Ɗan bakin ciki. Wato ya manta gaba ɗaya tsakanina da mahaifinsa ko? Ya kamata ki riƙa marfaɗa. Ya kamata ya dawo hankalinsa, in shi yaro ne aiki ba yarinya bace.
Akwai wani bayanin ko iya maganar taka kenan, inda wata ƙara maganganun in akwai.
Abin da yake tafa da ni kenan.
Shi kenan ko? To ina so mai tabbatar maka cewar ya faɗa. Idan zaka sa ai kulikulin kubura da shi ya faɗa. Ya baka rufe shi da duka ba da ya faɗa. Wannan ma ai renin wayo ne da renin hankali ake mana. Au shi ne ka zo ka ƙararsa? Lalle baka da ta ido. Ɗan nawa? Lalle samun wuri ɗan kuturu da rawar dambe. To bari ka jin gaya maka. Kana zaton na manta abin da ya faru tsakaninka da mahaifinsa ne. Wani irin baƙin ciki ne da nuna baƙin cikin kuma baka yi wa mahaifin shi ba. Kana jin zai manta ne? Yo ko ni matarsa zan manta? An faɗa kai ɗan baƙin ciki ne, na faɗa ni ma kai ɗan baƙin ciki ne.
Na faɗa ɗan bakin ciki, ya faɗa kai ɗan bakin ciki.
Ni kike faɗa wannan kalmar da bakinki kike furtawa?
Na furta, waye kai? Me za ka yi? Ɗau mataki. Wani mana can banza na can wofi ne. Ka mu fa ta Allah ba ta mutum ba. Wallahi ta Allah ba ta mutum ba mu. A shirye muke da kowa. Yo a banza ga gidan da muka ga gidan mu. Dari da ɗan na ji bai mu jibga jibga ba ga ke wulik. Qur'ani ƙarfi gare mu. Za mu iya doka da kowa in kuma mutum na shakka ya zo mu gwada. Bar mun ƙofar gidana. Ko ma ihun barawa ko ma ihun kwarto.
Kika ce. Na gode. Na gode.
Fitan mun ƙofar gida. Kar ma ka gode, ka saka duka mana. Ni ina mamakin mutane. An kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai. Amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah ni ina.